Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Shi Nake So. Littafin marubuciya wato Karimatu Abdulhamid, wacce aka fi sani da Momi Minal. Kamar dai da kuka sani, sunana Aisha H. Kabir, wacce aka fi sani da Maman Mufida. Shi Nake So, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Murtala Muhammad International Airport, Lagos. Wani babban jirgi ne yake ƙoƙarin sauka a babban filin jirgin Murtala Muhammad da ke cikin garin Lagos da misalin ƙarfe 4:30. Mutane da dama ne suke jiran saukowar wannan jirgi, ciki kuwa har da ni Maman Mufida. Tsaye nake daga gefe, hannaye na riƙe da 'yar wayata domin ɗauko muku rahoto. Da mamaki na, bayan jirgin ya sauka kamar da minti 2 can aka buɗe ƙofar jirgin. Mutane ne suka fara fitowa, cikinsu kuwa har da ɗalibai maza da mata. Jikinsu sanye yake da fararen jallabiya, maza biyu, mata uku, wanda daga ƙasar Saudiya suke. Daga gurin musabaka jerin ɗalibai mata wayanda suke fitowa, na hango wata kyakkyawan budurwa mai kimanin shekara 18 sai fara'a take yi. Tana gama sauka daga matattakalan benen ta rugo a guje domin ta je wajen 'yan uwanta. Sai kawai ta ji sun yi karo da mutum da ƙarfi, har sai da ƙaramin jakan da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Ɗago kanta ta yi, sai kawai ta ganta kwance a ƙirjin wannan kyakkyawan saurayin. Da sauri ta ja da baya tana haɗe hannayenta alamun ban haƙuri. Shi kuwa saurayin cikin takunsa na nutsuwa ya duka ƙasa domin ɗauko jakanta ya bata. A daidai lokacin ita ma ta duka ƙasa domin ɗauko jakan. Shi ya fara kai hannunsa kan jakan. Ita kuwa ba tare ta lura ba ita ma ta kai hannunta. Kawai sai ji ta yi ta taɓa wani abu mai laushi kamar auduga. A razane ta ɗago da kanta. Ya yi daidai lokacin da shi ma ya ɗago da idanunsa. Ai kuwa suka haɗa ido. A take ta ji wani abu ya tsekare ta tun daga kanta har zuwa babban yatsan kafanta. Bata ankara ba ta ji an fiske ta. Ta miƙe tsaye, kyakkyawan mari aka wanke ta da shi, ji kake tas. Da sauri wasu mutane mace da namiji suka iso gurin. Namijin ya ja hannun yarinyar yana cewa, "Lafiya kuwa Falak? Wace ce wannan ta mare ki? You are very stupid." Matar wacce ta mari Falak ta faɗa, sannan ta ci gaba da cewa cikin harshen Turanci, "Banzayen mutane, dabbobi, ku Hausawan nan kwata-kwata baku da hankali, mutanen ƙauye kawai masu datti." Wani irin takaici Falak ta ji ya ziyarci zuciyanta a lokacin ta duba wannan matan wacce ta mare ta. Wata matashiyar mata ce da ganinta akalla ta kai shekara 32. Jikinta da wani guntun riga iya gwiwa, sai wani makeken bil a tsakiyar rigan wanda ya tsoke ta. Ga wani takalmi mai ƙasan kwalba mai tsini sosai. Sai kanta da ya sha gashin attach har kunkuminta. Ga farcenta wanda ya sha ƙari zako-zako ya sha fenti. Da ka ganta ka san arniya ce. Tsaki ta yi sannan cikin harshen Turanci ta ce mata, "Kin yi sa'a daga ƙasa mai tsarki na dawo. Da yau sai na nuna miki Hausawa sun fi uwarki da ubanki daraja." Ihu matan ta yi don jin zafin abin da Falak ta ce mata ta yau kan Falak wacce take riƙe da hannun yayanta. Wata mata ce ta taho da saurinta, da ganinta ita ma kaga arniya ta riƙe hannun matashiyar wacce take ƙoƙarin marin Falak. Cikin harshen Turanci ta ce mata, "Fatilisha, me ke faruwa?" "Mom, wannan dirty girl ɗin ce marar hankali ta taho a guje ta ture my lovely ɗina. Kuma hakan bai ishe ta ba har sai ta kwanta a ƙirjinsa." Fatilisha ta faɗa cikin harshen Turanci. "What? Yarinyan Hausawa? Kwance a ƙirjin ɗana? Ta yaya? Ta yaya hakan ya faru?" Matar ta tambaya. "Yes mom, saboda iskanci mana." Cikin fishi, mom ta dubi Falak ta ce mata, "Kin san waye shi da zaki buge shi har ki kwanta a kirjinsa? To shi ne ɗan gidan ministan man fetur. Saboda haka sai kin san dattin jikinki ya taɓa min yaro na." Shi ko wanda ake faɗan dan shi ya koma gefe ya yi tsaye, ya zuba hannayensa a cikin suit ɗinsa. Shi ko wanda yake riƙe da hannun Falak cikin fishi ya ce, "Amma wa'innan mutanen ba su da hankali, ba san kuskure ba kenan? Ku wuce mu tafi kawai." Habawa, nan Patricia ta hau masifa akan maganar da yayan Falak yayi da Hausa. A cewanta zagin su yayi. Ita ko mom wayan ta ciro a cikin post ɗinta tana ƙoƙarin kiran police.
Wanda ake faɗan dan shi ne ya taho a hankali, cikin harshen Turanci ya ce, "Please mom, mu je, ga can an fara kiran mu zuwa Jerusalem." Murza yatsun hannunta mom ta yi a saitin Falak, suka ba da ƙash, ƙash, sannan ta yi ƙwafa ta ce, "Oya, David, mu je." Ita ma wanda aka kira da Fatilisha wani mugun kallo ta yi wa Falak, sannan ta juya suka tafi. Ita ko Falak bayan wannan saurayin tafi da kallo. Ita ko matan da suke tare da Falak tsaki ta yi sannan ta juya ta tafi. Shi ko yayan Falak jan hannunta yayi ya ce, "Me yake kallo Falak, mu tafi." Murmushi Falak ta yi sannan ta ce, "Ya Saifu, ni wa'innan mutanen sun so su bata min farin ciki na." Shi ko ya Saifu murmushi yayi sannan ya ce, "Ai ni wasu ƙabilun suna bani mamaki, su fa aladole ba sa son Bahaushe." Murmushi Falak ta yi daidai lokacin da suka iso bakin motar su suka buɗe, suka shiga tare da bismillah. Ya Saifu kuwa mazaunin direba ya shiga, yayin da matarsa ta zauna kusa da shi. Falak kuma ta shiga baya. Bayan sun fita a airport ɗin ne Falak ta ce, "Ai kuwa ƙabilun nan babu yanda suka iya da mu, duk baƙin cikin su dole su bar musu ƙyale." Shi dai Saifu bai ce komai ba, domin kuwa ya mayar da hankalinsa ne ga tuƙi. Murmushin gefen baki matar yayi Saifu ta yi sannan ta ce, "Ni fa ban ga laifin ƙabilun nan ba don sun tsani Hausawa, domin kuwa wasu Hausawan namu munafukai ne." Falak kuwa murmushi ta yi sannan ta ce, "Anti Sadiya kenan, su kuma Hausawa munafurci me suka yi? Na ga dai ke ma Bahaushiya ce, kuma kaf yaren duniya babu yaren da babu marasa kirki a cikinsa. Saboda haka, kai kishin yaren kama ai yana da amfani." Tsaki Anti Sadiya ta yi. Sannan ta mayar da kanta gefe tana kallon windon motan. Shi ko yaya Saifu kai tsaye a bakin gate ɗin gidansa wanda yake cikin anguwan Siames ya danna hon. Security da ke gadin gidan ya wangale musu kofan gidan. Ya Saifu ya danna hancin motansa gidan. A parking space da yake cikin gidan ya Saifu ya yi parking. Sannan ya fito daga cikin motan. Ita ma matansa ta fito sannan Falak. Ya Saifu ne ya fara shiga cikin gidan. Matarsa tana biye da shi. Ita ma Falak tana biye da su a baya. Kai tsaye babban falon gidan suka shiga da sallama a bakin su. Anti Sadiya sama ta haye. Ita ko Falak jakan hannunta ta ajiye a ƙasa ta hau kushin ta zauna. Ya Saifu kuwa har ya hau upstairs ya fara tafiya sai ya juyo ya ce mata, "Falak, ɗauko jakanki sai ki biyo ni." Ɗaukar jakar ta yi ta bi bayan yayi Saifu suka haura sama. Ɗakunan bacci ne guda uku a wajen, biyu a jere da juna, ɗayan kuma yana gefe yana kallon biyun. Ɗayan ya Saifu ya tura ƙofan ya buɗe, "Falak, shigo ciki." Shiga Falak ta yi da sallama, shi ko yayi Saifu ƙofan ya ja mata. Falak kuwa tana shiga ɗakin ta cire kayan jikinta ta ɗauro towel, ta shiga bayi ta watso ruwa tare da ɗauro alwala. Sannan ta buɗe ƙaramin jakanta, ta fito da wata baƙar jallabiya mai kyau da tsada ta saka. Dadduma ta shimfiɗa ta yi sallan azahar da la'asar. Bayan ta idar da sallan ne ta yi addu'o'inta, ta shafa ta hau kan gadon domin ta huta kafin magariba ta yi. Rintsa idanunta ta yi, amma sai ta ga fuskan wannan matashin wanda ta buge a airport yana murmushi. Bude idonta ta yi da sauri tana tunanin wani abu. Can kuma sai ta ƙara rintsa idonta. Har ilau kuma sai ta ga sana ta duka za ta ɗauki jakanta har ta ɗaura hannayenta akan hannun saurayin. Sai kuma ƙwayan idonsa mai cike da haske wanda take gani lokacin da suka haɗa ido a cikin airport ɗin. Da sauri Falak ta buɗe idanunta sannan ta ce, "Ya salam." Sannan ta tashi zaune akan gadon. Amma duk da haka tana kallon fuskan wannan saurayin a cikin ƙwayan idanunta. Tashi Falak ta yi ta fara zagaye ɗakin, zuciyarta kuwa cewa take, "Wai me ke shirin faruwa da ni ne ni Falak? Wannan wani irin saurayi ne wanda yake mun gizo a cikin kuryan kaina da idanuna?" Wata zuciyan ta ce mata, "David, ɗan gidan ministan man fetur, kamar yadda matan nan ta faɗa a airport." "Ya salam," Falak ta ce tare dafe ƙirjinta. Can kuma ta fara tunanin 'yan gidansu domin ta san suna can suna murnar dawowanta daga ƙasa mai tsarki wato Saudiya. Ita Allah Allah take yi gari ya waye domin ta ganta a Kano cikin gidansu. Tana cikin wannan tunani ta ji an kira sallar magariba. Bathroom ta koma ta yi alwala ta yi sallar magariba. Nan ta zauna ta yi ta zikiri haka kira sallar isha. Bayan ta idar da sallar isha ne ta ji ana mata knocking. "Yes," ta ce, amma shiru ba a shigo ba. Don haka sai ta tashi ta naɗe daddumar, ta ajiye da hijabin da ta yi sallah da shi. Mayafin jallabiyan ta ɗauka ta naɗe kanta da shi, sannan ta buɗe ƙofan. Amma bata ga kowa ba. Don haka sauka ta yi downstairs ta ga yayi Saifu da Anti Sadiya suna kan dining. Yayi Saifu ne ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Falak, zo mu dinner." Ƙarasawa ta yi kusa da kujerar da Anti Sadiya take zaune ta sunkuyar da kanta. Shi ko ya Saifu tashi ya ɗauki plate da spoon ya zuba wa Falak fried rice wanda ya sha koda da hanta ta da lemon kwakwa da dibino. Sannan ya tura mata gabanta ya ce mata, "Ƙanwata, maza ki ci abinci." Ita ko Anti Sadiya dogon tsaki ta ja, sannan ta tashi ta bar gurin cikin fishi. Shi ko ya Saifu baki ya taɓe ya ce, "Allah ya kyauta." Ya ci gaba da cin abincinsa. Falak kuwa spoon ɗin ta ɗauka tana juyawa a cikin abincin.
Cikin ƙwayan idanunta kuwa fiskan wannan matashin kawai take gani yana mata murmushi. Ita ma Falak sai ta fara murmushi. Ya Saifu ne ya ɗago ya kalle ta a hankali ya ce, "Falak." Amma ina bata san ma yana yi ba. "Falak," ya kuma kiran sunanta, amma duk a banza domin ta yi nisa ba ta jin kira. Sai da ya tafa hannayensa biyu a saitin fiskanta, sannan ta dawo hayyacinta. Ya Saifu kuwa tsare ta yi da idanunsa ya ce mata, "Falak, tunanin me yake yi kina murmushi?" Cikin inda inda Falak ta ce, "Ya Saifu, ina tunanin gida ne." "Kin tabbata?" Ya Saifu ya tambaye ta. "Eh," ta ce tana dukar da kanta ƙasa. "Shikenan, ki ci abinci ki je ki kwanta. Gobe da safe idan Allah ya kai mu, jirgin ƙarfe 8 za mu bi zuwa Kano. Dukkanmu za mu tafi har da Sadiya. Ni ma kuma akwai wata magana da nake so za mu yi da malam." Dago kai Falak ta yi ta dube shi, sai ta ga ya zo mata idanunsa masu matuƙar kwarjini. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa cikin sarƙewar murya ta ce, "Allah ya kai mu." Sannan ta ci gaba da cin abincinta kaɗan-kaɗan. Tashi ta yi ta haye sama. Shi ko Saifu bin bayan ta yi da kallo, yana kissima wani abu a cikin ransa. Wai, wace ce Falak? Waye kuma yaye Saifu da Anti Sadiya? Ku biyo ni domin jin su ɗin su waye. A cikin garin Kano akwai wata anguwa da ake kira Kurna. Kurna anguwa ce ta masu hannu da shuni da ma talakawa wayanda suke zaune a anguwar. Mafi akasarin mazauna anguwar masu ƙaramin ƙarfi ne. A cikin anguwan Kurna akwai wani layi wanda ake kiransa da babban layi. A cikin babban layi akwai wani gida wanda ake kiransa da gidan Malam Abashe. Gidan Malam Abashe babban family house ne wanda yake da sassa daban-daban. Malam Abashe babban malamin addinin Musulunci ne da duk anguwan Kurna an san shi, har ma da wasu anguwannin a cikin garin Kano da ma ƙauyuka duk an san shi. Malam Abashe yana da 'ya'ya da kuma almajirai. Yaran Malam Abashe 10, maza 6, mata 4, su ne kamar haka: Baba Isiyaku, Baba Yusufa, Baba Muntari, Baba Hashim, Baba Idris, Baba Lurwanu. Matan kuma akwai Umma Safiya, Umma Mero, Umma Jarku, Umma Shatu. Matan Malam Abashe guda 3 ne. Matarsa ta fari ita ce Kaka Saudi, yaranta 4, maza 3, mace 1. Baba Lurwanu, Baba Yusufa da kuma Baba Hashim, sai Umma Safiya. Sai matarsa ta biyu, Kaka Binta, yaranta 5, Baba Ishaku, Baba Idris, Umma Mero da Jarku da kuma Umma Shatu. Sai ta ukun, Kaka Halima, wacce ita ce amarya, kuma bayan ta haifi ɗanta Muktar, ta rasu ta bar jaririn. Haka nan aka ci gaba da ba wa yaron nonon akuya har ya girma, domin sauran matan firsin ƙi shayar da shi, domin kuwa suna matuƙar kishi da uwarsa, don malam ya fi santa. Kaka Saude ita ce uwar gida a gidan Malam Abashe, kuma Kaka Saude ‘yar tijara ce ta ƙarshe, sauran kishiyoyinta ma duk tsoronta suke ji. Kuma ɗanta Baba Lurwanu shine babba a cikin 'ya'yan gidan, kuma dukkansu mazan gidan matayensu a cikin gidan suke, domin gidan babban anguwa ne guda. Kawai duk wanda zai yi aure sai dai yanki fili ya gina iya adadin ɗakunan da yake so. Baba Lurwanu matansa 2, Inna Hansai da Inna Falmata. ‘Ya'yansa kuwa sun kai guda 10. Inna Hansai yaranta 6 ne. Akwai ya Saifu da kuma ƙannensa guda 3 da mata kuma guda 2. Anti Zuhuriya ita ce wacce take aure a GRA, sai Nuriya 'yar shekara 18. Inna Falmata kuma yaranta guda 4 ne, 2 maza, mata 2. Haka Baba Isiyaku shi ma matansa 2, Inna Fatima da Inna Hadiza. Yaransa 12, sannan Baba Yusufu shi ma matansa 2, yaransa guda 8 ne maza da mata. Sannan Baba Idris matansa 2, yaransa guda 9 maza da mata. Yara maza 'ya'yan Baba Idris guda 5 ne sai mata guda 4. Sai Baba Hashim matansa 3, yaransa 16. Sai Baba Muntari matarsa 1 Inna Salamatu, yaranta 4, maza 3. Abbas shine babba wato mai sunan Malam. Sai Lurwanu muna kiransa da Abba. Sai kuma Musa, daga nan kuma sai Auta Falak. Hakanan yaran Malam Abashe matan su ma dukkansu suna da 'ya'ya. Daga mai 10 sai mai sama da haka sai mai ƙasa da haka. Kai, jikokin Malam Abashe sun fi 50. Yaransa kuwa duk cikinsu babu wanda ya gadon malantansa. Domin kuwa shi Baba Lurwanu sana'arsa ita ce sai da kayan gwari. Wasunsu suna gyaran mota. Shi kuwa Baba Isiyaku tela ne, alhazawan anguwan yake wa ɗinkin kayansu. Mai ƙaramin ƙarfi a cikinsu shine Baban Muntari. Domin kuwa sana'arsa ita ce fashin tayan keke. A taƙaice dai kaf gidan ba mai arziki. Hakanan kowane sashi a gidan suke malejin rayuwansu. Matan malam kusan ba sa girki. Sai dai duk wata mata a cikin gidan ta dafa ta zubo a cikin kwano mai kyau a kai sashin malam. Malam Abashi ya so da a cikin jikokin nasa ne wani ya gadansa a malinta, tunda iyayen nasu babu wanda ya yi. Sannan malam kaf cikin jikokinsa ya fi son ya Saifu. Shi yasa tun ya Saifu yana ƙarami, malam yake koyar da shi karatu da kansa. Amma da ya Saifu ya girma sai ya nuna baya ra'ayin malinta.
Da yake ya yi karatun boko. Wani alhaji ne daga cikin almajiran da malam ya koyar, ya samar wa Yayi Saifu aiki a wani babban kamfani wanda yake cikin garin Lagos. Ya Saifu ɗa ne ga Baba Lirwanu wanda shine babban ɗansa namiji, kuma duk cikin jikokin gidan shine babba a maza. Kawai Umma Shatu da Umma Safiya ne suka girme shi. Ya Saifu ya taso yaro ne nitsitse, ba shi da rawan kai. Gashi da ilimin boko ga na addini, gashi kyakkyawan gaye Hausa Fulani. Ya sha gwagwarmayar rayuwa lokacin da ya nuna yana son yin karatun boko. Duk iyayen nasa ƙin yadda suka yi, kasancewar gidan na malamai ne, ba sa karatun boko sai na allo. Ko da ya Saifu ya faɗa Baba Muntari yana son shiga makarantar boko. Baba Muntari bai musa masa ba, ya kama hannun ya Saifu ya kai shi, ya yi masa komai, ya siya masa uniform. A kullum idan ya Saifu zai tafi sai ya biya wurin Baba Muntari ya bashi kuɗin tara. Har dai malam ya san Saifu yana zuwa makarantar boko. Aiko malam ya yi ta faman faɗa, amma Baba Muntari ya ba malam haƙuri, ya ce laifinsa ne domin shi ya kai shi. Shi ko Baba Lirwanu babu ruwansa, bai yi magana ba. Inna Hansai kuwa da ta samu labari, haka ta yi tattaki har sashin Baba Muntari ta ci masa mutunci. Wai akan me bai kai ɗansa Abbas ba sai ɗanta, wato ɗanta yake so ya lalace ya zama ɗan iska ya kasa moruwa? To wallahi ta fi ƙarfinsa. Haka dai Inna Hansai ta jaraba. Shi ko Baba Muntari ya sunkuyar da kansa ƙasa bai kula ta ba, kasancewarta matar babban yayansu. Inna Salamatu ce lokacin tana tsohon cikin Musa ta ce, "Don Allah yaya, ki yi haƙuri, mu dai ba ma fata Saifuddin ya lalace. Idan ya yi karatun nan, duk zuri'an nan kowa zai ji daɗin karatunsa." Yi mun shiru, sallamin miya kawai. To wallahi zuri'ata ta fi ƙarfin ku. Haba, akan me? Me yasa shi mai sunan malam ɗin Abba bai kai shi makarantar Yahudawan ba sai ɗana, saboda baƙin cikin kai ɗaya mahaifiyarka ta haifa ta mutu? Shine zaka nemi ka ɓata min zuri'a ko? To wallahi a hirɗinku. Haka dai Inna Hansai ta jaraba har suka ka Saude suka jiyo ta. Aiko ita ma ta garzayo sashin, suka haɗu suka ce Baba Muntari mutunci har da masa gori. Shi dai ficewa ya bar musu gidan. Kaka Saude kuwa har da zungurin ƙeyansa. Salamatu kuwa da yaranta sai kuka suke yi. Baba Lirwanu ne ya dawo daga kasuwa zai wuce sashinsa, ya jiyo jaraban uwarsa da matansa. Ai kuwa ya kwaɗa matansa kira ya ce, "Kuma wallahi idan baki fito ba har na bar gidan nan to a bakin aurenki." Hakan da Inna Hansai ta ji ne yasa ta bar sashin. Ita ma kaka Saude ta bi bayanta. Inna Hansai kuwa suna zuwa sashin su. Baba Lirwanu ya rufe ta da faɗa. Ya ce mata muddin ta ƙara shiga sashin Muntari da sunan faɗa to a bakin aurenta. Ho ho ho, wannan magana ta yi wa Inna Hansai zafi. Ranan kwana ta a gidan tana tijara. Haka dai rayuwar gidan ta ci gaba da kasancewa, kowa tashi ta fishe shi, da daɗi babu daɗi, haka nan ake rayuwa. Wata rana ma sashin Baba Muntari haka za a wuni a kwana ba a ci ba. Amma haka nan kaka Saude za ta zo ta yi ta zagin su, wai kowa ya kai mata abinci amma ban da su saboda sun fi kowa talauci. Domin kuwa ita gani take Baba Muntari bakar kafa na uwarsa ya ɗauko. Haka Baba Muntari zai rinka kwalla domin zagin da kaka Saude take masa yana masa zafi. Gashi baya so ya sanar da Baba Malam domin kuwa ya tsufa sosai, tafiya ma baya iya yi. Sannan baya so ya faɗa wa yayansu Lirwanu domin gudun fitina. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe maɗaci, har ya Saifu ya gama firamare, ya tafi sakandare ta maza ta kwana wanda take Dala. Kuma a ciki babu ko sisin iyayensa, duk Baba Muntari ne yake masa hidima na makarantar nasa. Wata rana idan ya nemi wani abu na makarantar tasa, haka iyalan Baba Muntari za su kwana da yunwa, domin kuwa duk abin da yake jikin Baba Muntari haka zai biya yayi Saifu buƙatar makarantarsa. ‘Yan gidan kuwa mata da yaransu babu irin zagi da ba sa yi Baba Muntari. Wai mugu ne bai kai ‘ya'yansa makarantar boko ba sai yayi Saifu saboda mugunta. Kai, hatta Baba Malam sai da ya canja Baba Muntari. Haka dai rayuwa ta yi ta karawa har ya Saifu ya gama sakandare. Ya dawo gida yana zaman jiran sakamako. A lokacin Inna Hansai tana ciki, ita ma Inna Salamatu tana ciki. Ga yara ƙanana, ga talauci, hakan yasa ya Saifu ya ji tausayin su. Don haka sai yake shiga sashin Inna Salamatu yana taya ta ayyuka, kamar ɗiban ruwan rijiya, wankin kayan su Abba. Haka Inna Salamatu za ta yi ta masa godiya tana sa masa albarka. Da fari dai ranta bai so ayyukan da yake taya ta ba saboda tijara irin ta mahaifiyarsa. Amma ta ga Saifu bai da niyan bari sai ta ƙyale shi ya ci gaba da yi. Nan ya Saifu da Inna Salamatu suka ɗinke ta zama uwar ɗakinsa. Duk wani kayansa mai kyau da kuɗaɗensa ita yake bawa ajiya. Ita ko Inna Salamatu har tsokanarsa take yi tana cewa, "Saifu, in dai na haifi mace to matarka ce kai zan bawa." Shi ko Saifu sai ya yi murmushi ya ce, "Ai Inna Salamatu, wannan cikin naki idan kika haifi ya mace, ni ko in Allah ya yarda sai na sangarta ta da ado iri-iri." Dariya Inna ta yi sannan ta ce, "Allah ko Saifu? A lalle kana son matan nan wanda zan kawo maka." Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Sosai yayi Saifu yake taimakawa Inna saboda yana tausayinta ita da mijinta, domin a gidan an rena su. Ko dan Baba Muntari bai da ɗan uwa ne wanda suka fito a ciki ɗaya oho.
Ai kuwa da Inna Hansai ta samu labarin ayyukan da Saifu yake taimakawa Inna Salamatu. Ho ho ho, ina wuta ta saka shi. Nan ta rinka bala'i da zage-zage a gidan. Wuni ta yi tana abu guda ɗaya, ‘yan ziga kuwa sai ziga ta suke yi. Ita dai Inna Salamatu tana jinsa a farfajiyan gidan, amma ta ki fitowa bari ta tanka musu. Haka Inna Saifu ta jaraba, wai ita wallahi bata haifa kowace shegiya ɗa ba, saboda haka a ƙyale mata ɗanta. Haka nan ta jaraba, har Babar Lilwanu ya shigo cikin gidan. Yana shigowa bai kula ta ba, yayi wucewansa. Binsa ta yi a baya don ta san halinsa. Tana zuwa ta ce masa, "Sanda zuwa baban yara." Cikin masifa Baba Lilwanu ya ce, "Ki riƙe sannunki, ba na so, wallahi Hansai kin ishe ni. Tabbas kin kusa ƙarawa gaba. Ai ga abokiyan zaman ki nan Falmata ba taɓa jinta da kowa ba sai ke a yage." Cikin masifa Inna Hansai ta ce, "Na yi masifar Lirwanu, na ce na yi masifar Lirwanu, shegi ya ce ni da zan haifi ɗa in bar wasu gaje mun shi, kuma ka ce ba zan yi magana ba? Ƙarya ne, ƙarya ne wallahi, a wani dalili? To wallahi ba zai yiwu ba, a wani dalili za su riƙa moran min yaro, sun taya naƙudan shi ne ko me?" Tas! Babar Lirwanu ya wanke Inna Hansai da mari cikin ɓacin rai ya ce, "Na kula ke sheɗaniya ce Hansai, to mu gidanmu gida ne na masu ilimi ba gidan sheɗanu ba, saboda haka ki je, na katse igiyan aure na ɗaya da yake kanki." Fu! Baba Lirwanu ya fice ya bar gidan ransa a ɓace. Ihu Inna Hansai ta saka tana cewa, "Wallahi ƙarya ne, da girma na da tsohon ciki na ka rangaɗa min saki? Tabbas ka taro jaraba da bala'i, ita kuma Salamatu sai na ci abu kazanta." To fa, ran mata ya ɓaci. Masu sauraro sai a kawo agaji. Wannan shine kaɗan daga cikin labarinmu wanda muka fara shi a yau, wanda kuma za mu kawo ci gaban shi a gobe da yardan Allah. Wannan littafi sadaukarwa ce ga fans ɗina waɗanda suke ƙasan Saudiya ga baki ɗayanku. Wannan littafi sadaukarwa ce a gare ku, ina ƙaunar ku, ina kuma jin daɗin yadda kuke bibiyan wannan channel ɗin sau da ƙafa a duk sanda littattafaina. Don haka, wannan littafi shi littafi na farko da na fara sadaukarwa, na fara shi kuma da ƙasar Saudiya. Ina godiya a gare ku baki ɗayan ku fans na Ash Multimedia, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Ku dai, ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan tasha tamu ta Ash Multimedia domin ci gaba da jin yadda za ta kaya tsakanin su Inna Hansai, Inna Salamatu, su Baba Lirwanu da kuma Yaya Saifu da Falak. Sannan kuma da labarin wancan mutumin wanda suka haɗu a airport wato David. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne. So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikinsa na sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar So da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.